Gani na zo ina ƙofar gidan.
Da sauri haka? Sai ka ce wani walƙiya?
Yanzu ni za ku ci amana ta? Ni za ku ci mutunci ku ci amana?
Har kai kana kiran cin amana? Kai cin amana guda dubu nawa kai?
Cin amana? Amana wa na ci ne?
Baka ma sa amana wa ka ci ba. Kin ji wani ɗan rainin hankalin. Rufi, ki bani wayarki. In yaɗa bidiyon nan kowa ya ji kuma ya gani ya san me kake aikatawa da 'ya'yan mutane.
Ba yanzu ba tukuna Fa'iza, sai yayi gardama. Malam Ali, ka san me nake so da kai?
Sai kin faɗa.
Na dai san cewa ba za ka so a ce wannan bidiyon da kai duniya ta gani ba ko? Ina so ka jinye magana aurenka da Bara'atu. Ka dawo da shi akan tsohuwar zumanka, wato Fa'iza.
Wato wannan shine dalilin da ya sa kuka ɗauki bidiyon nan kenan. Ko? To how about idan kuma na ƙi na janye fa?
Sai mu watsa bidiyon duniya kowa ya gani.
Da kyau. Kuna tunanin za ku yi blackmailing ɗina ne kenan. To ku sani, idan burinku shine ku mun gada zarre domin na faɗa, to ku sani, bata ma tsinke ba ballanta na in rufta ciki.
Haka ce?
Haka na ce. Fa'iza, Rufaida, ba akan social media ba. Ina son ku ɗaura shi akan duniyar wata, duk duniya kowa ya gani bai dame ni ba. Idan ba ku da kuɗin data, zan taimake ku da haka. Kun ji? Ku yi duk abin da za ku yi.
Na shiga uku. Kin ji abin da ya ce fa?
Kwantar da hankalinki Fa'iza. In ya san wata bai san wata ba.
Alaikum assalam. Ah, What's up, man?
Ya ne? Dino.
Ali man, how are you?
Haka ne, no wallahi.
Kamar ku kasan yanzu nake tunanin zan kira ka domin an samu kaya irin hannunka. Duba gani, Italian ce.
Ba magana Italian nake maka ba.
Kai matsala ta da kai kenan. In dai ba ɓaci te ba, ba za a taɓa ganin ka a boutique ɗina ba. To ya aka yi?
Kalli wannan.
What? Wannan ai Yasmin ce.
Yasmin, ka san ta ne?
Yes. Duk garin nan wane ne bai san baban wannan yarinyar ba? Air Vice Marshal Adnan. Fari baka san shi ba? Wai amma, wai ya aka yi har ka bari ka yi sake aka ɗauki hoton wannan bidiyon naka?
Wallahi Dino, wannan yarinya ce Rufi.
Rufi?
Wallahi ta ci amana ta. Ya.
Gaskiya Rufi ta cika cikakkiyar 'yar kwalta. Ta yi maka halin nasu irin na 'ya'yan kwalta. Kuma na san yarinyar ba kirki ne da ita ba. Za ta iya yin ma abin da ya faka. Gaskiya abokina, kana ruwa tsamo tsamo ma kuwa.
Ni kawai ina tunanin Rufi gara ki bani mai postin bidiyon nan kawai duniya kowa da kowa ya gani ya ga me yake da 'ya'yan mutane.
Haba Fa'iza, wai gaggawan me kike yi? Sai ka ce baki san Malam Ali ba? Kawai dai burga yake yi, saboda kin san tabarman kunya da hauka ake naɗe ta. Amma dole ne zai dawo. A lokacin da ya dawo za mu damƙi wuyan shi. Wallahi sai ya rena kansa.
But for how long za mu zauna zaman jiransa?
Zai iya kaiwa awa 1, awa 2. In kin ga yayi matuƙar daɗewa to sati 1. Amma dole ne zai dawo neman sulhu, ke ma kin san da haka.
Amma Rufi, ba ke tunanin wanke hula zai iya kai mu dare?
Kin gani ko? Shi ne yake kira.
Are you serious?
Yes. Hello?
Eh, naji, naji. Amma dan Allah ku jira ni ga nan dawowa. Dino, wa'annan yaran cikakkun yan akuya ne wallahi. Amma wallahi ni za su rashin mutunci, ni za su rashin mutunci, ni?
Abokina, zan baka shawara. Ka yi ƙoƙari kai controlling ɗin zuciyanka saboda kar ka zo ka yi abin da zuwa gaba za ka yi da na saninsa. Ka je ka lallaba 'yan matan nan, kada su kuskura su saki bidiyo ɗin nan a social media. Domin idan suka sake shi, ina ji maka tsoron abin da zai biyo baya.
Ni za a blackmailing? Ni wani za su blackmailing?
Kaga, ba mu fa da isasshen ɓata lokaci yanzu a gurin nan. Ka faɗa iya wuya. Don haka ka je kawai ka samu 'yan matan nan ku yi sulhu da su. Domin idan ba ku yi sulhu ba, wallahi wallahi bayan school authority ta kore ka daga aiki, babban haɗarin ma da zai biyo baya shine babanta ba shi da imani. Na san shi kurata zai sa su ta jibgarka kamar Allah ne ya aiko su. Don haka ka wuce.
Kaga. Dino, za mu yi waya. Bari in je kawai.
Malam Ali.
Mi waya, mi waya, mi waya, mi waya, mi waya. Kaka damu.
Ai mai girma mai shari'a, ina mai sanar da wannan kotu babu wata hujja ko da rarrauna da ta alakanta Alhaji Yakubu Kafi gwamna da laifin da ake tuhumarsa. Duba da haka, bai kamata wannan kotu ta ci gaba da tsare shi a matsayin mai laifi ba. Asali ya kamata ma wannan kotu ta wanke shi akan tuhumar da ake masa.
Ya mai girma mai shari'a, ina da suka game da shi abin da lauya mai kariya ya faɗa.
Wane irin suka kake da shi?
Ya mai girma mai shari'a, binciken 'yan sanda ya tabbatar da hannun wani matashi Shaiba a ƙwaƙule idanuwan yara sama da shida. Sannan wanda aka fi zargi da aikata wannan laifin wato Sambo Garba, ya tabbatarwa da 'yan sanda cewa shi ne ya dinga bawa Shaiba gabatarwa da ya je aikata wannan ɗanyen aikin. Ya mai girma mai shari'a, Sambo ya tabbatarwa da 'yan sanda cewa Alhaji Lahab shi ne wanda ya sa shi gabatar da wannan ɗanyen aikin. Kuma domin ya ƙarfafa shaidarsa, ya gabatarwa da 'yan sanda ɗaukar murya da ya yi a yayin da lokacin da shi Alhaji Lahab yake umutarsa da gabatar da wannan ɗanyen aikin. Ya mai shari'a, baya ga haka, binciken 'yan sanda ya gano cewa Alhaji Yakubu Kafi Gwamna shine babban aminin Alhaji Lahab. Kuma shi Alhaji Yakubu Kafi Gwamna shine wanda ake zargin ya ɗauki nauyin gabatar da wannan ɗanyen aikin. Duba da yadda aka dinga samun bayanai na kai kawo na kuɗi a asusun banki a tsakaninsu. Ya mai girma mai shari'a, da wannan muke ƙara tabbatarwa da kotu cewa Alhaji Yakubu Kafi Gwamna shine lamba ɗaya a jerin waɗanda muke tuguma da aikata wannan ɗanyen aikin.
Barista Kamaluddin, ka ji abin da ya faɗa, ko akwai abin da za ka ce?
To, ya mai girma mai shari'a, idan har aminantaka da masu laifi zai sa a tuhumi mutum da laifi, ha? To ai shi kenan duk garin nan sai ya zama kowa mai laifi ne. Tare da girmama ya girma mai shari'a, har da ni da kai, Allah ya taimake ka. Gani ne duk mutanen garin nan muna da aminai da abokai waɗanda sun taɓa aikata laifuffuka. Kenan mu ma masu laifi ne kenan? Duk da haka, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai daraja ta umarci lauyan gwamnati da ya gabatar mata da shi Alhaji Lahab, domin ina da buƙatar yi masa wasu tambayoyi. Ina so kuma lauyan gwamnati ya gabatar wa wannan kotu sautin muryar da ice suna da shi domin mu tantance. Na gode mai shari'a.
Barista Shehu, ko za ka iya gabatar da waɗannan abebaɗai da Barista Kamaluddin ya buƙata?
Ya mai girma mai shari'a, ba zan iya gabatar da Alhaji Lahab a gaban wannan kotu ba domin Alhaji Lahab Allah ya mai rasuwa. Sannan na biyu, shaidar da Sambo ya gabatar wa 'yan sanda na ɗaukar murya, ana zargin wasu ɓata gari da ɓata wannan ɗaukar da an kai a wannan memory.
Barista Shehu, ko kana da ƙarin bayani bayan wannan?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da ƙarin wata bayani.
Barista Kamaluddin, dukkan abubuwan da ka buƙata, lauyan gwamnati ba zai iya gabatar da su ba. Ko kana da wani bayani da za ka yi?
Shi kenan, haza wasalan wa kitabi. Tunda dai ya gaza kawo hujjoji da za su ƙarfafi tuhumar da ake yi, ina ganin wannan kotu da dakatar da tuhumar da ake yi wa wanda ake zargi. A kori wannan ƙara kwata-kwata. To ina ganin sai a bayar da belinsa har zuwa lokacin da za a kawo ƙarshen shari'a. Ya mai girma mai shari'a, a gode.
Duba da bayanan da dukkan ɓangarori guda biyu suka gabatar, kotu ta amince za ta bayar da belin Alhaji Yakubu Kafi Gwamna.
Zai kasance bisa sharuɗin da kotu za ta gindaya masa.
A'a, Barista Shehu, wato inda ka burge ni, yadda ka garan layi ka buɗa min hanya malam. A'a.
Haba Barista Kamaluddin, an yi wadda ka dinga haƙiƙancewa ne a gaban kotu. Ai shi ya bani dariya.
Ai yanda na ganka sai na hango na ci kai Barista Shehu fa da zai shiga fina-finan na Hausa za a ga babban jarumi.
Allah ko? Yanzu kai kana gan irina zai iya rawa da waƙa a gaban kamera?
Gaskiya kam, wai garan da kafur. To barista, ka fai mai kyau.
Kuma ka san ina son mai kyau.
Gaskiya kam. To shikenan, abinda za a yi.
Ban wasan jira.
Yawa, to shikenan, karka damu. Barista Shehu, Barista Shehu nawa.
Ali, kanka ɗaya kuwa, ka zo da rana tsaka, ka ce ka fasa auren wannan yarinya?
Mama, kaina ɗaya ba abin da yake damuna.
To faɗa min meye dalili? Haba, sai ka ce wanda aka yi masa farraƙu?
Baba, babu wani farraƙu da aka yi mani. Auren ne akwai matsala a cikin shi kawai.
To faɗa min, meye matsalar? Ka zo ka sa ni a gaba da girmanka kana mun kuka.
Mama, farar ƙafa ce da ita.
Farar ƙafa?
Eh.
Ya aka yi ka san me farar ƙafa ce?
Na ce gurin wani malami ne ya min istihara. Shi ne yake faɗa min cewa.
Ya ce maka me? Ali?
Gaya min yayi idan har na auri Bara'atu to mun shiga cikin talauci kenan har abada. Ba mu ba samun abinci, tara ma sai an saka an bani sannan.
Eh, dole ka fasa. Don ba za ka maimaita kuskuren da mahaifinka ya yi ba lokacin da ya auro mai farar ƙafa. Kana gani dai tun da aka yi auren sai da abin hannunsa suka ƙare ƙaf har ya koma ga Allah bai sake arziki ba.
Mama, da ya yi istihara akan Fa'iza shine sai ya ce idan Fa'iza ce akwai arziki tsakanina da ita in muka yi aure. Arziki ma duk wanda ya raɓe mu sai ya ture shi.
To kana ganin za ka koma wurin Fa'izan kenan?
Mama, ya zan yi? Haka zan koma gurin Fa'izan.
To, Allah ya bada sa'a.
Idan kuka cika mana alkawari, za mu yi aiki tare da ku, kuma za ku yi farin ciki a lokacin da gwamnati ta tabbata a hannunmu.
Allah ya sa.
Kowa dai ya san halin da muke ciki a state ɗin namu. Gwamna ba zai iya ba. Wannan shine aikin da muke so ku tashi ku nuna mutanen gari. Malam Adamu ya tafi ba zai iya ba. These are the obligations da muke so ku yi mana. Thank you so much.
To, da fatan duk kun fahimci abin da His Excellency muƙaddashin gwamna Mr. Joshua Jatau kuma gwamna mai jiran gado
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
yake nufi. Already mun riga mun tanadi duk wasu abubuwa da muke buƙata domin yin wannan aiki. Honorable Dan Asabe.
Ranka daɗe.
A ƙarƙashin ofishin mun ware naira miliyan 4 domin saya wa sojojin baka filaye a gidajen rediyo domin su yaɗa propagandar Malam Adamu must go.
Alhamdulillah, wannan yayi tsari yayi.
Za a ga aiki da cika ranka.
Ku kuma a ƙarƙashin ofisoshinku za ku nema mana zakakuran matasa, matasa masu jini a jika, wanda za su shiga loko da saƙo na social media, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp groups, name it. Za su je su faɗi gaskiya, su yaɗa wannan propaganda ta Malam Adamu must go. Mun ware muku naira miliyan 3 domin a sai wayoyin hannu da kuma datar da za a yi amfani da ita wajen gudanar da wannan propaganda. Daga ƙarshe, za mu so ku riƙe amana. Sannan His Excellency gwamna mai jiran gado Mr. Joshua Jatau ya umarce ni da na bawa kowannenku naira 250,000 domin ya sha ruwa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Za a yi badali fa. Kai a haba yanzu ake gwamnati.
A'a, ya ka kika makara, Hajiya Hindu?
Makara kamar yaya?
Ba ki da labarin mitin da Dufci gwamna ya kirawo domin gana da masu shuba da shawara kan watsa labarai?
Mitin? Babu wanda ya sanar da ni zancen wani mitin.
Ayo, ba ki da labarin rabon taki da za a yi na zamani bana?
Ko kaɗan ni bani da labari.
Ayya, an sha dake. Bye bye.
Hauwa? Kin san me yake bani mamaki?
Sai kin faɗa.
Daga jiya zuwa yau sai ganin bakin fuskoki nake a makarantar nan. Ke hatta a jinan namu akwai bakin fuska har uku.
Kin ga wayannan bakin fuskokin?
Ina jin ki.
Su za su fi kowa cin jarabawa a makarantar nan.
To ta yaya bayan an yi musu nisa a lectures?
Ina wayannan 'yan biyu yayyana da nake baki labari?
Hassana da Usaina ko?
To saura sati 2 jarrabawa a makarantar nan. Suka zo amma sun fi kowa cin jarrabawa a makarantar nan.
Wai dan Allah da gaske kike?
Ƙwarai ma kuwa. Ni zo mu je maki raka ni gun Malam Rabi'u.
Dr. Sunusi.
Ranka ya daɗe.
Ya kamata mu yi maganganun da ya sa na buƙaci ganinka.
To ranka ya daɗe.
A ka ƙaddara kai likita ne a cikin shirin fim, kuma an ce za ka yi wani jarumi allurar da za ta haukata shi. Wace iri ko wane hanya za ka bi don yi masa wannan allurar?
Ranka ya daɗe, in ƙaddara a cikin fim kuma? Ranka ya daɗe.
Ƙwarai kuwa.
Akwai alluran da za a yi amfani da su ko da a gasken nema. Idan aka yi amfani da su fiye da ƙima,
Za su iya rikita ƙwayoyin halittar ƙwaƙwalwa ta inda mutum zai ɗauki wani lokaci yana yin abu kamar mahaukaci, kafin wani lokaci kuma sai ya dawo cikin hayyacinsa.
Da kyau, dokta. Abin da nake so da kai, a dawo bisa doron zahiri a garin Alfawa. Matsayinka na likitan Malam Adamu, ina so kai masa wannan allurar.
Ban gane abin da kake nufi ba, ranka ya daɗe.
Na nufin ka bi duk hanyoyin da suka dace a matsayinka na likita ka haukatar da Malam Adamu. Ka yi shiru baka ce komai ba.
Ranka ya daɗe, ina tunanin abin da ya kamata in yi ne.
Kar ka damu, bari in baka lokaci ka yi tunanin abin da ya dace. Ina so ka sani, in ka aiwatar da abin da muka saka, daga ƙarshe zan sa a ba kwamishinan lafiya.
To ranka ya daɗe, a bani dama in yi tunani.
Wash. Wallahi. Yau fa kafan nan ta ɗan tayar min wallahi. Kwana biyu dai kin ga shiru. Allah dai kai mu ranar lokacin da za ki gama karatunki. Ki zama likita.
Amin Umma. Umma.
Na'am.
Dama akwai magana da nake so in yi miki.
Me ya faru?
Kwanakin baya akwai littattafan da ya kamata a ce na siya ₦8,000. Amma sai na kasa tambayar baba saboda na san ba shi da shi.
To sai kika yaya?
Haƙura ne, sai na anshi irinsu a gurin Hajara. Amma fa sun ce duk wanda bai siya ba yana da matsala a jarabawarsa.
Kada ki damu, ta Allah ba tasu ba. Ke dai ki ci gaba da mai da hankali. Kin ji?
To Umma. Na manta ban faɗa miki ɗayan maganar ba.
Safara'u. Wace ce kuma?
Akwai wasu sababbin ɗalibai da aka kawo a makarantarmu. Ba su damu da darasi ba, amma wai a haka suke so su yi jarabawa.
Kin ga ba ruwanki da su. Wannan su ta shafa.
To Umma. Ana ta rumors cewa irinsu ne suka fi cin jarabawa saboda suna da hanya.
Ke da kike da Allah? Kin ga kada wannan ya ruɗe ki. Ke dai ki ci gaba da karatunki da kike yi. Allah zai taimake ki. Kin ji? Eh, ki ci gaba da karatunki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke, Safara'u, duk abubuwan da ke faɗa daga wannan kunnen har wannan kunnen ina ji. Kuna magana da ke da mahaifiyarki. Daga yau daga gobe duk wani abin ya taso in dai na makaranta ne, kar ki tambayi kowa. Ki zo gari ni, ki zo ki tambaye ni ko nawa ne. Ki zo ki same ni ki gaya mu. Ha? Na fita da kuɗi wajen 50,000 na ɗauka a kan makarantar ta. Ina tsiya na 8,000.
Idan mutumin nan ya san ba zai iya mulkin nan ba, ya sauka kawai a baiwa mataimakinsa ya ci gaba da gudanar da mulki a gwamnati. Abubuwa sun tsaya cak a cikin garin Alfawa. Babu ayyuka, babu ayyukan ci gaban rayuwa, ba kula da al'umma, saboda gwamna yana kwance sama da wata 3 bai ma san inda kansa yake ba. Saboda haka muna kira ga 'yan majalisu.
Malam, biredi nawa zan baka?
Yanka min na 60.
Haba Hambali, ya za ka kashe mana rediyon muna saurara?
Me ya amfanin jin wannan zancen na 'yan siyasa? Me ya amfanin jin sa? Duk halin su ɗaya ba na gari.
A'a, a'a Hambali, wasu dai ba duka ba. Dan Malam Adamu da kuke gani halinsa na daban ne, ya fi wannan tsohon gwamnan da ya sauka amfani.
Wannan ra'ayinka kenan. Kai ra'ayinka kenan, kai yema, amma duk ɗaya ne tsakaninmu.
Ka ji zancen gaskiya.
Bawan Allah, ya kamata ku gane, Malam Adamu fa mutumin kirki ne, rashin lafiyar nan ita ce ta hana shi kataɓus.
Asibiti ne. Na ce asibiti ne ƙarar rashin lafiya. In har yana kishin mu, ya sauka ya ba wanda zai iya mana.
Bawan Allah, addu'a za ka yi masa, Allah ya ba shi lafiya, ba kai ta tada jijiyoyin wuya ba.
Addu'a kai masa mana. Mulki gado ne. Idan har ba zai iya bai sauka ba wanda za su iya mana. Haka ake yi?
Ba gado ba ne, amma ai masa addu'a ta alkhairi.
Ba za a yi mara addu'a ba, sai ka je ka taimar addu'ar.
Mai da wukar bawan Allah, ni ba faɗa. Ka ga mutane.
Ya zo da bayani ne na gaskiya, Alhaji.
A wani gaskiya? Kun shi kenan ba a iya muku.
Amma ya wala kai akwai shashasha. Ya ina ta cewa ka bi min kaya a hankali, ka bi a hankali, sai watsi kake min da su sai ka ce ciyawa.
Ya kuli. Na tuba, ya kuli.
Ku kuma kuna ina ne ba za ku fito ba kuka bar mutane a tsaye? A'a. Ina Salma ne?
Tana ciki.
Ke kuma menene haka kika cika koya a fuskar ki kaman wacce za ta je tashi?
Ba fa koya ba ne, hoda ne.
To ku kuma da kuka cake cake a nan gurin, ku shiga mota mana mu tafi. Ina za ka shiga? Can za ka koma. Shi ma da kaga zai shiga nan don in samu abokin hira ne. Nan za ka.
Hajiya.
Na'am.
Ubangiji Allah ya tsare.
Amin ya Amin, sai mun da.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Kai ya wale. Ka shedin da zan maka. Kar ka kuskura kai gudu da ni. Ka ji ko?
Gana ta ce.
Eh, na ce ka tafi a hankali, in kai gudu za ka sha mari.
Biyam.
Haka nake nufi.
Rayya, ku dai yi addu'a a hanya. Allah ya tsare. Alhamdulillah. Haba. Na ɗan sake kwana biyu.
Amina.
Na'am baba.
Yawwa. Na yanke shawara. A wannan satin zaki bi ne za mu je kotu. Mu je mu samu alƙali ya rubuta miki takardar saki tsakaninki da wannan gawan. Maimakon ki ta zama kina jiran gawa ba zai yi mana ba. Ko ba komai ai zaki auri wani.
Baba, ina ganin dai a ƙara saurarawa. A raina nake jin Samba yana raye. Kawai matsala aka.
Ki ƙarfe mana magana. Kaka sha sha sha. Ina son ƙwato maki yancin ki. Ko ni ke so ki zama wa mutunci? Kin ga kina son ki kwari zuciyarki ne da halinki. To za a ba wannan mutum da ya aikata mugun laifi irin wannan a ce an bar shi yana shakan iskan duniya? Ba zai yiwu ba.
A'a. Wai magana me ake haka ne?
Wannan sha sha sha. Wai na kawo mata magana. Ta rabu da wannan gawan. Take son ta gaya mana wannan zancen maza cin wofi. Ina ke? Wa ne wa ke magana shi yanzu a duniya? Tana an harbe shi an watsar da shi.
Haba malam, ai baka da tabbas.
Eh, na fahimce ki. Batulu, bakin ki ɗaya da ita da yariyar nan. Ke ke zuga ta ma yariyar nan. Ya za ku gaya mana wannan maganin banza ba tabbas me? Bari shi za a yi? Eh? Kuma ita in bata a gida ta zauna ta zo zama gida? To ni na san abin da nake yi, na yanke shawara wannan in ma ba za ta bi ni ba, kar ta bi ni. Ni zan je kotu in karɓo takardar kaina na sakin na samu mata.
Dan Allah malam, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaka kashe wa yarinyar nan aure.
To waje ku nemo ba, ni zan samu mata miji. An gama wannan maganan. Ku yi wani zancen ko ba da ni ba. Zancen banza, zancen wofi.
Yawwa, kamar yadda kuka sani, wannan list ɗin yana ɗauke ne da sunayen mutanen da suka yi rijista da mu wanda za mu ba su wannan wutar lantarki wanda muka sanya wa suna Haske Electricity Solution. Duk wanda babu sunan shi a nan to fa ba zai samu wuta ba. Amma muddin ka yi rijista da mu to sunanka yana nan gurin, kuma za mu ba da wannan wuta ne kamar yadda muku bayani tun farkon zuwan mu. Ga inji nan kuna gani mun kawo shi. Za a samar muku da wannan wuta ne tun daga ƙarfe 8 Har zuwa ƙarfe 10 dare, kamar yadda muke ba da ita tun ƙarfe 7 har zuwa asbahi. To haka za mu ba ku wannan wuta kuma tun daga ƙarfe 8 har zuwa dare. Yawwa. Yawwa, lissafin kenan. Sannan tsarin biyan kuɗin nan kullum kullum ne. Saboda amma kuma ba ma son a ringa amfani da irin hita ko kuma dutsen guga. Ga dai inji mu riga da mun kawo shi.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ƙarya ne, ba zai yiwu ba wallahi. Ko ta ko ina ma sai kuma na mulkin mallaka? Haba da Allah.
Ƙarya ne, to ba wani shege da ya isa wallahi. Ƙarya ne.
Babandi, me haka? Ka so na ƙaramin yaro? Ha bandi, da girman ka?
Haba mala ya'u. Wayannan mutanen sun gama rena mana hankali wallahi. Ya za a yi ba sa ba mu wuta kuma su zagayo ta bayan fage suna sayar mana da ita ta ɓangaren injin janareto.
To ka tsaya ka gani ka ji mana. Me ya masa ji? In suka ma sai ka ji masa hukunci.
Malam Ya'u, kar ka damu da wayannan. Kamar dai yadda kuka sani, tsarin biyan kuɗin wutan nan kullum kullum ne. Kun gane ko? To ga inji mun riga mun kawo, kawai abin da ba za a yi amfani da shi ba dutsen guga ne da kuma hita. Su ne kawai.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji irin renin wayan ko? Kai dalla ba zai uba Allah, dalla ku mutu ba Allah. Mu ba za mu ji ku ba.
Kun isa ku rena mana hankali.
Wannan ba su da hankali. To shine nan sunan nakin mutane ne ga baki ɗaya. Yanzu ga inji, kawai abun da ya rage wutar ku za a baku.
Kai uba ne a wurinta. Kana da ikon da za ka kirawo Rabi kai mata faɗa. Saboda Allah a ce mutum ya share shekara 4 bai zo mahaifarsa ba? Kai.
Hajjo, ki yi haƙuri. Mutanen nan da suka yi shekara 4 suna sharafin mulki. Dole ne wani abin za ka gani ka kau da kai.
Haka ne. Ka gane wannan?
Ba Salamatu bace wannan? Ja'ira. A wannan ba Rayya bace?
Ni ce, ai ni ko da yaushe ina zuwa. Ita ce dai maman ba ta son zuwa, wai cewa take nan ƙauye.
Ke, rufe min baki. Duk ba bakin ku ɗaya ba? Ca nake ke ce abokiyar shawara. Ni kike murguɗawa baki?
Hajiya, ni fa ba baki nake murguɗa miki ba.
Ina so za su ɗan kwana 2 a garin nan domin su ga dangi. Ita kuma Salamatu ina so a haɗa ta da uwar tuwo domin ta koya mata girke-girke irin namu na gargajiya. Don ga ta nan uwarta ta sangarta ta babu abin da ta iya.
Haba Hajiya.
Au, ƙarya na yi? Ba ta sangarta kin ba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka zuwa.
Yawwa Iliya.
Ah, Ɗan Liti. Ya na gaba jogon ne, ko yau ba za ka je kasuwa ba ne?
Ai ni ko nake da zuwa kasuwa. Dan yau zabi 10 gare ni fa.
Ni ma ƙoƙari nake in gama gashin wannan in yi azama kafin rana ta take.
Kai, Allah sarki Iliya. Ka ga dai wancan tukuba taka tafi, amma gaba ɗaya Iliya ka dawo wannan.
Haba Ɗan Liti, ai komai yana tafiya da daidai zamani. Kuma kaɗan mai amfani tafi mai yawa mara amfani. Kai dai Allah sa wannan sana'a albarka.
Amin. Kai ba wannan ba. Amma dai baka da labarin shigowar mutuniyar ko?
Kai, Ɗan Liti, dan Allah dan Annabi ka daina man irin wannan wasan. Kai ka san duk duniya ban da masoyiya in ban da Rayya.
Dalla ita ɗazun nan suka shigo. Ita da Haji Andi da 'ya'yan matar gwamna Hajiya Rabi.
Haji Andi fa kace? Baƙuwar Makka da Madina.
Ƙwarai da gaske ita suna nan domin ko a gidan hakimi suka tare.
Ai ko dole in je yanzu in kwashi gaisuwa. Kaga aure na da Rayya kenan ya tabbata. Mafarkin da na yi jiya.
To, ni ma bari mazan je in shirya.
To madalla, a da lafiya.
Yawwa, masha Allah.
Lukman, gaskiya aikinka yana kyau.
Gaskiya ne sa.
Da fatan dai ba ma samun matsala kuma komai yana tafiya kamar yadda muka shirya ba?
Ba ma samun wata matsala, ni har mamaki nake yadda mutane suka karɓi tsarin mu hannu bibbiyu a ɗan ƙanƙanin lokaci. To amma akwai abu ɗaya, anguwan gangare suna buƙatan ƙarin inji guda ɗaya. Saboda yau kimanin sama da wajen wata 3 ba su da wuta. Kuma akwai mutane da yawa a anguwan.
Na san da haka. Kuma ƙarin bayani da zan maka, shi manajan shiyar na gama da shi.
Okay.
So zai riƙa ba mu haɗin kai sosai.
Okay.
Saboda eriyan akwai shaguna ne wanda suna sana'o'i da yawa wanda kuma suna buƙatar wuta.
Ƙwarai kuwa.
Yeah.
Ranka ya daɗe, idan mun gama ni kan zan ɗan leƙa gida.
Ai ba a gama ba, zauna. To. Kana gani kaman a wata za mu iya haɗa kamar nawa?
Eh, za mu dinga samun miliyan 5 ko ma sama da haka.
Miliyan 5 ko sama da haka?
Ƙwarai.
Ka amma ka yi ƙoƙari. Kuma ka ƙara burge ni. Yanzu ka san abin da za a yi? Ka fara ƙoƙarin nema mana ofis wanda za mu riƙa amfani da shi saboda hada-hadan maja.
Eh, na jima da yin wannan tunanin nima.
Very good. Kuma za a buɗe account da sunanka.
Ok.
Saboda ka san jami'an yaƙi da rashawa suna sa ido a kan hidindimu da hidimomi da suka shafi kuɗi.
Eh, wannan gaskiya ne sosai.
Idan da sunanka ne ina gani ba wani damuwa.
Eh, a hankalinsu ma ba zai kawo kai ba.
Yawwa.
Rai kwakwai mutu kwakwai.
Hello, Indatu. Eh, ina Alfarma Restaurant. Wani abu ne?
A'a, ni fa na aje kayan nan da kaina. To kuma ina suka shiga?
Haba Ismail, gaskiya abin da ake wa Malam Adamu bai kamata ba. Ya za a yi mutum kamar Malam Adamu a dinga mishi irin wannan abin? Gaskiya bai kamata ba.
Indatu, ban san kuma me ya faru ba.
Za a haɗa kai da ni a tozarta Malam Adamu da ni.
Amma dai ka san cewa tozarci bai da kyau ko? A dinga tozarta mutum bai da kyau ko? Ai bai kamata ba a dinga ɗaukan hotunayensa ana yaɗawa a duniya a halin da yake ciki yanzu.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Kamar Malam Adamu? Adawa ai ba hauka ba ce. Da za a dinga ɗaukan hotunansa a cikin wannan yanayin ana turawa ana posting.
To wai ma in tambaye ka, su wane ne mutanen da suke ɗaukan nauyin 'yan jigaliya suke shiga gidajen rediyo suke yaɗa cewa Malam Adamu ba zai iya ci gaba da mulki ba? Su wane ne?
Yaushe kuma aka yi wannan?
Kana nufin cewa baka ji program ɗin da aka yi ba?
Shi ne nake tambaye yaushe aka yi. Ni ban ji ba.
To shikenan, tunda baka ji ba. Ni zan koma, na ɗauka da sa hannunka a ciki.
Ba sa hannuna a ciki.
Ai mutum ba tutiya, mutum ba dutiya. Kana to ba a tanka ta kakula. Ni ne na toto ba a tona, na ta aradu. Ta da bata.
Magana kake?
Ka tatewa.
Magana kake?
Fila mata ni da dutiya na, ko akon da tana.
Wai dama kai kake nima na?
A barayya. Sai ka ce biki farin cikin gani na ba? Ko da yake aure na da ke bai yi ba, amma har yanzu ai kina cikin birnin zuciyata. Kuma in Allah da babban da rai da sai na aure ki ba.
Kaga Malam Iliya, in ma za ka fidda rai tun wuri ka fidda rai, ni ba matarka bace, ka kalle ni a kamar haka ka ce wai kana so na, ni matarka ce, ka ƙara ba na so.
Labadati, to wulina, ni bi ta falandini, dok dauna. Na tale mutu dok dauna.
Hello, mama.
Hello, Rayya kina ji na?
Eh, ina jin ki Hajiya.
Na da ta dai kuma. Ka gani, batun dini ne da kai. Ka kula rayuwa ba ta tanka. Kai ma kai maye ne.
Ina wasu kaya da za ki gani haka riga da wando kala uku. Har da binjimansu haka. Ina kika samun su?
Kaya kuma. Wasu kaya?
Sha sha sha, kin ga idan kina cikin mutane ne ki koma gefe mai magana.
Na koma gefe Hajiya.
Yauwa na ce manyan riguna za ki gani riga da wando na maza da binjimansu guda uku. An sa su a wata babban leda, ina kika samun su?
Ban gansu ba Hajiya, sai dai akwai kuma wasu kaya da na gani a kulle a cikin leda. To sai na ɗauke su na sa su a cikin kwandon zuba kayan wanki a cikin ɗakina, yana nan a ciki.
Wannan shashashan yarinya.
Wannan shine hoton Malam Adamu da ake yadawa a social media. A halin yanzu jita-jitan sun soma yawa game da gazawar Malam.
To yanzu me kike so a yi?
Ina son a haɗa min team waɗanda za su shiga social media da gidajen rediyo domin su ƙaryata irin jita-jitan da 'yan adawa suke yadawa.
'Yan adawa. Ta yaya aka kika san su ne?
To ya ba zan san su ne ba. Tun da suka ba shi guba ya sha, na san ba za su taɓa barin shi ba.
Hindatu. Hindatu. Hindatu, kina da taurin kai. Taurin kanki ya yi yawa. Kullum ina faɗa miki, ke ba 'yar siyasa ba ce. Ki fita daga sabgar 'yan siyasan nan, amma ba kya jin magana. Me yasa kike haka?
Isa Manzo.
Kai tsaye haka?
Idan na fahimce ka, you mean kana son in zuba idanu a ci gaba da karya gwamnatin Malam.
Hindatu, kullum ina gaya miki, ki zauna a ofis Ilin ki ji alert na albashi yana shiga cikin account ɗinki. Ki koma gefe guda bakin ki alaiki. Wannan hanyar da kike ƙoƙarin bi ba mai ɓullewa ba ce. Allah kuwa babu abin da nake hango miki a cikinta illa ɓacin rai. Amma kin kasa ganewa.
What? Ismail? What? Me yake damun Ismail ne?
Haba Iliya, banda abinka da ka san za ka zo mu gaisa, ai da sai ka canza waɗannan kayan. Aka zo min kana ta ƙauri.
Kuma wallahi Hajiya kin ga wankakku ne gogaggu a buge suke.
A haka?
Eh.
Rayya, wanda kike jira ne ki kawo min turaren wutan nan mana. Haba, ai mutum da nauyi. Za ka yi kazar-kazar ba, to baro min da turaren a jiki kuma. Ke, wace miki an sallame ki? Ina saƙon da ka ce ka taho min da shi?
Dama tsire ne da na gasa na ce bari in zo miki da shi.
To, madalla. Ashe ku sai ƙanshi yake ta yi. Buɗe mu gani. Wani irin nama ne wannan sai ka ce naman kyanwa?
Naman ƙaramar dabba ne Hajjo.
Na samu labarin an ce da wai kai zaka auri Rayya ko?
Bare kuwa Hajjo, yanzu ma ina kamun ƙafa.
Duba ta fa da kyau Iliya. Rayya ba sa'ar aurenka ba ce.
Wai haka aka ce da wai sai na aure shi.
Amma kowa a garin nan ya sani abin kunyar da mahaifinka ya shuka. Ba wanda bai san halin cin bashi irin na mahaifinka ba. Wanda har ya rasu, ya rasu da bashin mutane da ba zai iya biya ba sai Allah ya isa aka masa. Amma fa ka yi haƙuri idan magana ta ta ɓata maka rai. Haka nake, bana barin magana. Rayya, ɗauko min wannan kayan da na zo da su.
Iliya, ga kaya a samu na canzawa ko? Maimakon waɗannan da kake yawo da su duk jiki a waje.